Man Imam Ali kakan kakannin ku sufaye, dan darajar Imam Hassan da ya yau haƙuri da mugaye, dan matsayin Imam Hussein da ya bar wa aƙila ƴaƴaye, sharifai dan Muhammad Rasulullahi kuma na alfarma. Ku da kuke wadatar da mai dama balle marar dama, ya faɗin maga hawaya. Faɗin maga hawayen masoya za su zube ki dube mu, ke da kike wadatar da mai dama balle marar dama. A faɗin maga hawayen masoya za su zube ki dube mu, ke da kike wadatar da mai dama balle marar dama. Ya Zara. Faɗin kin ji kukan da na jiya ga wani yanzu zan karo. Dan mahaɗin jiki sai da ruhi kamar ta wada sa karo. Ni kwa yabo, ni kwa yabo na kakawa kaina kanki ina ta hankoro. Dan ƙaunar da ke ranmu in na rufe ta batul zan suma. Nai kukan ido nai na zuciya faɗin mana ya alwashi. Ko da sakan ba zan buwa sun kuba in har zan yi numfashi. Sannan kuma sai ya dane da sanki nake kwana nake tashi. Har na kai matakin da al'umma kaina suke gulma a faɗin hawayen masoya za su zube ki dube mu. Ke da kike wadatar da mai dama balle marar dama. Tunda nake kiran Rabbu ban taɓa jin zai bar ni bai mun ba. In bukatuna sun kai tilin sama shi bai san gazawa ba. Rabbul malakutu ba dan ibaduna da nake na nema ba. Wannan maganar mu ce ni da kai da Rasuli da Zara masuma. Allah kai salati maras adadi ga kauye zuljudi. Wanda iya kiran sunansa yana sa ran mijin daɗi. Allah ka sako sahabbansa wanda suka yi riko da annabi. A sako matansa ‘ya'yayensa irin su Muhammad Alhadi a faɗin Daga na faɗa a halal baiti sai na ji ƙofa ta tana ƙara. Tamkar su ne yake tura ƙofar za su shigo miyo hira. Wa alaikum salam gidan umma haka nake cewa kawai karara. Kuma nazarar ku ya masu yi wa halittun kaliki gyara. Ga wani mai yabon Faɗima ƙofar ku tsugunna na kuka. Ba takalmi bare kuma hula ga rigar safar kakka. Ya ahalin nubuwa tunai da wuɗa ko za ku mun wanka. Kyan kwai kyankyasa kar ku bar ni idan kuka bar ni zan suma. A faɗin bayan masoya za su zube ki dube mu. Ke da kike wadatar da mai dama balle marar dama. Faɗin makarkici ni shiru ban zo ba kamar ina kuya. Da akwai wata damuwa wacce za na faɗa miki tun watan baya. Amma kuma matsayin ki a gona shi ke sa ni jin kunya. Wani sa'in sai na farke da kuka an rintse idanuna. Dinga tuno masifin da na yi ta shiga sanadin kizin nira. Na sha wahala da ƙalubale ta makarba lokacin tsira. Duk wanda ya zo jikina da ya samu sai ya yi mun ƙaura. Kuma sannan sai na koma abin gaba ta sayai ta zance na a faɗin ma. Masa kurji da zafi amma waraka ce kaji yayana. Amma sai ni tamkar ruwa a cikin tsumma masoyana. In nai sabon aboki.
Mai sona dan yayi mun rana, sai kaga an zige shi, wai dan in rasa inuwar kwana. Masu zigar sunai hadara kuma za zane ni wayo ni. Ga kuma zuciya nan tana hasken hanya mafi rauni, sai na yi niyyar na daina yaban kuma sai in fara kaulani. Ta ma za a ware jini a cikin hanta a kirjina a faɗin bayan masoya za su zube ki dube mu, ke da kike wadatar da mai dama balle marar dama. Faɗin rayuwar nan sanar ta nake kullum a kirjina. Faɗin mani nake jin abin da yake rarratsa kunne na. Faɗin mani nake jin abin da yake sukar idanuna. Masu isa kuna jin muke kin saba tsayar da kokena. To ashe duk abin da ke faruwa haura insi yana kallo. Masu yi mini dariya, masu zinde na kuma masu mungwalo. Da batuli ta so ta sharan hawaye na hasken ta ya bullo. Sai ta tattara rayuwa ta guri ɗaya sai ta riƙe ta ummina a Fadima. Rannan wani sai ya ce mun wai a Madina ya ganni kai cona. Kwatsam maula ya al'alawi ya ɗau nauyi na aure na. Sai ga wata mata kawo mun saƙon ki ya doki ƙirjina. Wayyo Allah batula faɗin mani dai kin yi mun rana. Ran da aka yi aurenta wannan ranar aka mun nima. Ranar auren a yau mun zarar sharifi ya nema alfarma. Sannan a gidan da zan zauna bangonsa akwai rubutu ma. Na babu batulun sannan da babu rasulillah iyayena a faɗin bayan masoya za su zube ki dube mu, ke da kike wadatar da mai dama balle marar dama. Na ga ta goma shiga karamci ga ɗauki mafi girma. Kin kuma tabbatar min da cewa ke mana alfarma. Ki mun ɗayin waɗansu matakan wanda rijali ke nema. Da baki mun ba kafin na riske hakan to za na sha fama. Ni da kika yi wa wannan to mai za miki shugabar mata. Kin ji abin da raina yake ce ma in ɗauki warkata. In tashi in roƙi alƙalamin begen kutumin ina fata. Daƙiƙoƙin da Allah ya bani su ƙare gunku kakata a faɗin. Kun riƙe duniyar ga kiyamar mana gunku insiya. Wanda ya san ku ya san ku, wanda ya bi ku a radi bai ɓuya. Ya lalitar buwayi, bankin rabbi ki ba mu fauziya. Nazara nazara zakiya, a baya na na yau da kaya. Tafiyar ruhi daban ce da wacce muke da jikin mu kairiya. Mamaki yana gun wanda ya san ku amma yake baya. Duk wani mai isa sai ya ce ku ne kuka bashi mardiya. Ke kika yi wa meji, kika yi wa makaho, kin kafa kurma a faɗin bayan masoya za su zube ki dube mu, ke da kike wadatar da mai dama balle marar dama. Duk wanda ya bi ku domin buƙata to kai can sai ya rubto. Ya haƙul ibad ku sauke haƙƙi ne da daidaito. Yadda sahabu suka yi wa annabi daji suka keto. Suka yi hidima ta yaƙi da binsa da gyara masa tabarma. To ke ma hakan zami miki zai sada hajin daɗi. Dan ke shugaba ke kira da batul kogi mafi faɗi. Ko ranar biki an sani amara ita ce take kauɗi. Amar su kawai ta zauna ta huta ta ɗara karagar girma a faɗin.
Ba zai bayyanar da buwayar san mai nauyi. Ke kika yi wa Allah, kika yi wa halitta ƙoramar sanyi. Ki mana dan Imamul Husain da muke wa zama na juyayi. Wa ya ji, wa ya kalle ki, wa ya ga sanda kike kiran kowa? Wa ya ji ga irin umma ko a mafarki yayi misaltawa? Wa ya yi wa